Watake, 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 watake. Watake, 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 watake. Watake, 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 watake. Watake, watake.
Kada yarinyar nan ta mutu ba. Fatima! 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 To ina ta shige na kike ba? Wannan
Me kake nema a ɗakina? Na ce me kake nema a ɗakina?
Sannu baiwa Allah. Ko in baki ruwa? Ya Allah, wannan na ce. Ke in banda abinki baiwa Allah, haka kawai zaki fito ke kaɗai? Ko ɗan rakiya babu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani abun nan yi ne ba. Dole in tsaya nemi taimako, nemi agaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ajiya, dama wai Fatima ce take bacci kuma bana so in tashe ta, shine nake ɗan tafiya a hankali.
Fatiman ce wato sai ta shiga ɗaki na tana baccin da na ɗakin da na fito yanzu. Ko?
A tunanina ne.
Eh.
Wai ko tana bacci shine sai nake tafiya.
Allah sarki, shine kake ta sanda saboda ka taho daga falo a hankali a hankali a hankali. Kar ta ji ta tashi ko?
Ina zuwa ne.
To.
Ina zuwa.
Me sunan baba?
Na'am.
Na ce ba? Da Allah idan ka je kakka tashe ta tunda tana baccin nan. Ka ji? Kakka tashe ta. Saboda wannan rudewar da kai sai ka tashe ta. Allah sarki. Wayyo. Hai, wannan yara? Wannan? Wato Fatima ta bar ɗakin su ka zo wai falo na kana san ɗa kana san ɗa, wai ka zo neman Fatima. Allah da iko yake.
Ko za ki bani nambar wani ɗan uwanki haka ko wani wanda zan kira mu nemi taimako? Allah ya sa dai nambar da za ki bani babu zero a ciki, don wallahi ziron wayata baya dannuwa.
Baba, wace irin lamba ce da babu zero? Ai, dan Allah ka ga malam. Dan Allah mu tafi kawai. Mu tafi.
To ai ba kati ba jaka. Damin asibiti kenan ta ce.
Na san matsalar mu tana cikin wannan jaka.
Ya na gare ki a ɓaci haka?
Ina saƙon da na ce maka ka dawo min da shi cikin gidan nan?
Haka ne. Wallahi tallahi sai na je.
Kai kai! Ya na ganka a guje.
Iyali na an ce ta ce sayo wani abin haɗa girki. Wai Dahir Kori.
Babu abin da iyalinka ba za ta yi maka ba. Akwai masu kwaikwayon fasaha.
Yawwa.
Eh, suna yin kalolin robobin da kuma yanayin design din, amma ba ainihin Dashir Kori din bane. Kaga Dashir Kori.
Lallan tambaye ki?
Tambaye ni.
Wai a wace watan, wanne wata ne ma, kwana nawa ga wata ne, da wace shekara ma na aure ki?
Shekarar da aka buɗe kamfanin Dahir Kori da kuma watan da Dahir Kori ya fara fitowa.
Ashe ku ban daɗe da aure. Sai yau da safin izo mu. Haka ne. Har aje sayo Dahir Kori a baka zero kori.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, Yawwa, da na maza da na mata na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas tas in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko ina a faɗin duniya. Kuma kun sani yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina. Kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma, shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
Sunana Uncle Sase.
Sunana Anti Humaira.
Sunana Anti Humaira.
Mu ne muke gabatar muku da shirin Mafarkin Rayuwa.
Mu je makaranta mu ilimi mu samu abin yi domin ci gaban mu na gobe, 'yan yara manyan gobe.
'Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
'Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu mai suna Mafarkin Rayuwa. Mafarkin Rayuwa shiri ne na yara manyan gobe, inda ni da abokin aiki na muke shiga lungu da saƙo mu nemo yara su zo su gaya mana mafarkin rayuwarsu. Ke ko kai za ka iya zuwa wata rana.
Sunana Nasira Kariballa Nasir Kabara. Ina so na zama manajan kamfanin gidan ruwan roba. Sunana Fatima Jamil Abdulwahab. Ina son zama likita. Yara yara, ku dinga kallon shirin Mafarkin Rayuwa.
Yara yara na gida, ku ci gaba da kallon shirin Mafarkin Rayuwa.
Mafarkin Rayuwa a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. A maimaita shi ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare. Algaita TV.
Wayo Allah na, bismillah, sannu, kamo kafa. Wayo Allah, cicciɓo, ci mota. Kai. Sannu. To fa.
Bai wala, bai wala. Bashi wannan.
Oh, Nata ne ko?
Takalma. Eh.
To mun gode.
Sai dai kuma bata bani kuɗin abun nan ba. Ta je ma dai na yafe mata.
Zafi soyayya, zafi na soyayya, dama, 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 dama ban yo ba, dama ban san soyayya ba, dama ban taɓa soyayya ba. Soyayya zafi ne da ita, dama ni can ban faru ba. Ina zane, ina zane je, wane ne zai karɓe ni ko ina?
Ƙuna gida ma babu daɗi.
24 hours is very critical. Allah ya ba mu iko mu shawo kan matsala.
Amin. Damuwa ta ma kada a samu abnormality ko don a ceci ran jaririn. Amma dai an yi mugun miji.
Amma anya kina gani da sanin mijinta ake wannan ɗanyen aikin?
Ba na gaya muku abin da ya faru ba lokacin da ya kawo ta sky ne?
Yauwa, ga 'yar uwar mugun mijin nan.
Subhanallahi. Cikin ya zube ne?
Ok, dama kin san da batun zubar da cikin kenan.
A'a, ai wai da na ga tana karɓan treatment na abortion ne shi yasa.
Muna so ki kira mana mugun ɗan uwanki, mijin yarinya nan, muna buƙatar sa yanzu a nan.
Ok, yanzu ma kuwa.
Dawo, ki kira shi a nan.
Ah, wai zan je ne sai na kira shi.
A'a, ki kira shi a nan a wayanki.
Ah, ai babu kati ne a nan?
Ok, je ki kira shi, muna jiran ku yanzu.
Ok.
Kamar Sa'ada ta san wani abu akan wannan lamarin.
Za ta iya sani, ai ita ma likita ce. Ina ɗauka cewa bayan mijina ba za a sake samun wani wanda ya aikata wani abu irin wannan ba, ashe akwai. Allah ka ceci abin da yake cikinta ya fito duniya ta amfane shi.
Ranke daɗe uwar ɗakina, ‘yar halakkin ki ambato yanzu nan kike raina wallahi.
Na ce kin kira mijin matan nan kuwa?
Na kirawo shi. Yanzu haka ma yana nan. Daman cewa ne bari in zo in ga ya kamata ya shigo ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haba, kai? To kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka, in Allah da yanzu zan zo. Eh, zan zo.
Hajjaju, na zo ne na miki shara. Mai sunan baban ne da amaryar tasa, amarya ba kya laifi?
Taɓija. Sannu Tala. Yaushe kika taɓa shara a falon nan? Yaushe kika taɓa zuwa da tsurkun naki kika yi shara a nan gurin?
Kin gani ai ni bana abin arziki, na yi tazara da abin arziki a gidan nan. Ni bana abin arziki. Babbar yaya, tambayar ki nake yi. Me ya faru?
Shine na ce ni yanzu tafiya zan yin je in shirya, asibiti zan tafi. In kin gama sharan tsurkun naki, to kya je ki bi na asibiti, ki je ki same ni dan Fatima ce ba ta da lafiya.
Au, au, au. To ai mai shara ta zo ta ƙarasa shararta, ni ma ba a yi ba ni ba. Bin ki zan yi asibitin, ai komai a gabana. Au, bar ma ɗauki tsintsiyar. Ni za a yi.
Ni Alhaji na ma rasa me zan ce maka. Shi yasa Bahaushe ke cewa kana haihuwar mutum ba ka haihuwa halin shi. Yanzu ni kaga Allah bai sa na dace ba. Kai ko Allah ya sa babanka ya dace. Ka dace uba. Mutumin kirki ne babanka, kai ma mutumin kirki ne. Alhaji, ni dai ba abin da zan ce ma, wannan abu kaddara ce. Dan Allah dan Annabi Alhaji. Allah dai shi kiyaye. Wannan abu bai ka abu ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu Alhaji, ina mai tabbatar ma har in koma ga Allah zan ta yi maka addu'a. Zan ta yi maka addu'a.
Inusa.
Na'am Alhaji.
Kar kai kwana ba gida zan ba. Gurin su mai kusa za ka kai mu.
Kai da kanka Alhaji?
Zuwa da kai ya fi saƙo.
To Allah kai rawa rana Alhaji.
To, to. Allahumma amin.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamani shine a kama ta lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Amma me zai sa wannan mafarkin ya zama gaskiya? Idan har lefenki baya ɗauke da sarƙoƙi da abin hannu na tashin kai, to tabbas lefenki zai zama bashi da wani armashi. Yanzu tambayar guda ɗaya ce, shin a ina za a iya samun wannan kaya masu ƙayatarwa da kuma firgita hankalin magauta? Amsar guda ɗaya ce, ku zo kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani waɗanda suka haɗa da stones kamar su zircon, American diamond. Muna da gold plated, wato wadda ake kira da tsoman gwal, sannan muna da kowane irin fashion na ɗan kunne da zobe har ma da abin hannu. A matsayinki na amarya wacce take so ta fita kunya, ki tabbatar ba a yi miki sadidaiduwa ba. A zo a haɗa miki lefanki a kamfaninmu na Modish. Kuma dangin amarya da ƙawayen amarya, ku tabbatar ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish domin mu fitar da ku kunya.
A ko'ina kuke za ku iya siyan kayanmu mu aika muku har inda kuke. Kawai kuma na magana ta WhatsApp a wannan namba ita ce 08061614940. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, One by Line, shop number L341, wato shago mai lamba 341. Sai kun zo.
Tiri kusa kowane marhaban muke yi.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye.
Karkan lafiya na kwana. Tashi lafiya. To masha Allah. Ashe an yi taro kuma.
Wallahi tallahi an yi hidima.
Ya Allah sanya alkhairi.
Amin dokta.
Sai dai a yi haƙuri ba mu samu ziyartar bikin ba.
A dokta, ai ku babu matsala a tare da ku. Saboda me? Saboda ku al'umma kuka sa a gaba kuke taimako.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan an yi wani taro ba a gan ku ba, to ai wajibi ne a yi muku uzuri saboda kun tsaya ne za ku sauke wani nauyi da Allah ya ɗora muku. Ai ba komai. Sannan kuma dokta muna godiya an ga saƙo.
A yi haƙuri ma da abin da aka gani da Allah. A yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri.
A wannan ai sun isa, Allah saka da alkhairi. Ke, me nake gani haka? Ban gaya miki cewa gidan mijinki shine gidanki ba? Shin ban gaya miki cewa baki da ɗaki a cikin gidana ba? So kike ki zuba min da mutunci? To ki yi hanzari maza ki koma ɗakin mijinki, in ba haka ba ranki ya ɓaci.
A akarmakallahu. A yi haƙuri mu saurari ta mu ji da abin da ta zo da shi.
To me yake tafi da ke?
Abba, mun je wajen gwaji ne ni da shi, shine aka ce ina da infection. Ya kai matakin da ba zan iya aihuwa ba. Sannan shi da kansa ya ce wai kaina ba gashi. Kuma wai an cuce shi da ba a faɗa mai tun farko ba. Shine kawai ya ce ya gaji kawai in taho gida.
Dokta, dama da za a yi bikin nan yaran nan ba su zo wajenka ba.
Ko kaɗan.
Kafin wata ɗaya da yin bikin nan ina na ce ku je?
Na'am baba, cibiyar Alkausar.
To ina kuka je? Ina kuka je?
Lokaci bai kure muku ba da dukkan wanda Allah ya jarabta da matsalar rashin haihuwa. Ku zo cibiyarmu ta Alkausar da ke cikin garin Kano da ke Zuro ta Hausawa Sabon Titi. Mun yi ma masu ciwon istimina'i tanadi na musamman duk domin samun warakarsu da kuma dukkan nau'in ciwo da yake damun ku. Insha Allah kuka zo wannan cibiya ta ta Alkausar za ku samu waraka da izinin Allah.
Ko kuma cibiyarmu da ke Kaduna a cikin Central Plaza inda ke kallon Mangal Plaza kusa da UBA saman Bene C10 domin samun ingantaccen maganin ciwon HIV wanda za ku sha ku warke cikin sauri da izinin Allah.
Na yi kuskuren ƙin zuwa na cibiyar Alkausar. Ina kira ga mata 'yan uwana, kar ku tafka irin kuskuren da na tafka. Ku yi ƙoƙari ku je cibiyar Alkausar domin ku kula da lafiyarku.
Muna ba da maganin infection da kuma na zubewar gashi da dukkan wani nau'in magunguna da ya shafi 'ya'ya mata domin gyara zamantakewar aure.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Akwai wasu ɗabi'u waɗanda suna daga cikin abubuwan da suke ba da tarnaƙi ko suke kawo barazana a zamantakewar aure.
So Mu Zauna shiri ne da ke duba ƙalubalen da mata suke fuskanta a gidajen aure da ma rayuwa baki ɗaya.
Ina son mijina, yana so na, mahaifiyarsa ce ta shiga tsakanina da shi.
Zo mu zauna.
Gidanmu ba a yaji, ai tun da na yi aure shi kenan na tafi kenan. Lokacin har a titi na kwana, na rasa wanda zai taimake ni a lokacin.
Su iyayensa ba buƙata auren nan suke ba. Ashe tarihin ma ga irin da gatsali hakan nan aka yi masa nune na shi kuma da Allah ya nufa sai ya ce shi kuma kawai yana so.
Kuma duk ɗan adam baka raba shi da irin ɗabi'arsa, wani da ita aka halicce shi, wani kuma tasowa ya gani ana a gidansu, wani kuma wala Allah irin kawai haka yake gani shine yake gani abu mai kyau.
Ku kasance da shirin Zo Mu Zauna domin jin muryar mata da neman mafita a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Ya Rabbu Allah sitirta mutum a duniya, Rabbu kare mu kuma ran kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah la ila.
Assalamu alaikum masoya waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kara dubu dubu na salati gun albashari ya Rasulallah.
Ku shirya don shirin da zai ƙara muku ilimi, nishaɗi da hikima.
Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba.
Ga dandalin sha'irai inda muke tattaunawa da fitattun mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna bankaɗo tarihinsu da rayuwarsu da yadda suke gudanar da wannan gagarumar hidima. Ku kasance tare da ni Aishatu Ahmad Kaka a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare a cikin wannan shiri mai cike da nishaɗi da ilimi. Dandalin Sha'irai shiri ne na musamman a Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake.
Barka da zuwa mai gida, Alhajin Hajiya da Hajjaju. Ya Hajj, ba wai zancen gaisuwa ba. Tun ɗazu muke jiran ka a gurin nan. Ina kwastoman da ka kawo mana?
Kwastoma yana nan ɓangaren direba.
Shiru baba.
Alhaji, Alhaji, na ne ka kawo ni?
Mai kusa.
Alhaji mai gida.
Ga kwastoma na. A ajiye min shi sai da safe. Zan zo mai magana.
Alhaji, kai min rai.
Kai!
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayyo Allah na.
Mai dankali, da ka yanzu zan nuna ma na haifu. Za a ajiye min kai sai gobe za mu yi magana. Mai kusa.
Sai mai gida.
Ga wannan. Shagali kai da baki.
Allah ku yi min rai.
Kogi ya sauka.
Na lalace. Abu na lalace.
Kai. Kai, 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 wai ku wai ba kwa jin hawa ta tsiwa yake yi ne? Ku je ku yi mai bulala.
So ba mai tala.
Uwar ɗakina, kar ki wa kanki bi babu saboda namiji. Ki gani ma fa yadda na ɗauki duniya ta, ba zan kashe kaina kan Alhaji Tanko ba. Duk da tsananin son da nake masa, kin ga ina masa kafirin so, amma ba zan kashe kaina akan sa ba.
Ni fa ban yi wannan shirin plan ɗin ba domin na sabunta soyayyar fa Fatima da Ahmad ba.
Uwar ɗakina, shirinki yana nan yadda yake, babu abin da ya canza, uwar ɗakina.
Babu abin da ya canza?
Eh.
Kina kallon yadda Ahmad yake yi wa Fatima, sai rawar jiki yake mata, sai ka ce yau ya taɓa ganta, sai wani abin da yake mata.
Allah likita, ai duk abin da ya dace wajen ganin an ceto rayuwar Fatima.
Alhamdulillah, mun samu nasarar ceto ta da abin da yake cikinta. Sai dai hakan baya nufin ba sa cikin hatsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ita Fatima me ya same ta?
Abin da ya same ta ko kuma abin da ya samu ɗan naku. To ko kuma baka damu da abin da ya samu ɗan naku ba?
Ba haka bane. Dole na damu da duk wani abu da zai samu ɗan mana. Me ya samu abin da ke cikin nata to?
To, gaskiya dai an yi yunƙurin zubar da cikin. Kuma ba wai abu ne ya faru ta hanyar kuskure ko wani abu ba, a'a, abu ne shiryayye. Wanda hakan zai iya zama akwai hannun likitan duba da irin sinadaran da muka samu a jikin ɗan.
Amma dai ba su yi tasiri ba ko?
Ai idan ba su yi tasiri ba, da baka same ta a cikin haɗarin ba. Bana zaton uwar da ta samu ciki ta hanyar halak, musamman ma da mijin da take so, kuma a ce za ta watsar da shi ta wannan hanyar, duba da kyautar da Allah ya mata. Kuma zuwan ta kwanaki nan da aka yi mata scanning, mun tabbatar cewa abin da yake cikinta lafiyar shi kalau, babu abin da ya same shi. Kuma lokacin da muka yi mata scanning, result ya ba mu cewa abin da yake cikinta lafiya kalau. Kuma ita kanta uwar da muka bata result ɗin ta karɓe shi cikin farin ciki har ta bar asibitin nan.
Wai likita, tambaya ta kike abin da ya faru ko kuma a'a kina tuhuma ta ce akan abin da ya samu Fatima?
To, sai dai ko da ina son in tuhume ka, ba ni da damar haka. Domin ni likita ce ba jami'ar tsaro ba. Sai dai kuma a matsayina na likita kuma mace wacce ta ga jiya ta ga yau, zan iya baka shawara. Wato Malam Ahmad, akwai abubuwan da na sani da yawa a duniyan nan, sai dai babu sama da abu biyu. Na ɗaya shine raba ɗan adam da ran shi.
Abu na biyu kuma, iyaye su tozarta 'ya'yan da Allah ya yi musu baiwa da samunsu. Sai dai ban san wane ne daga cikinku yake ƙoƙarin kashe ɗan da ke cikin Fatima ba. Amma fa idan Allah ya raya abin da kuke ƙoƙarin ɓararwa, har ya rayu ya zama wani abin kwatance, ko ya samu labarin yunƙurinku a baya, to fa duk irin neman afuwar da kuka yi ba fa lallai ya iya yafe muku ba. Kisa kowane iri ne, in har ba tare da wani dalili mai ƙarfin gaske ba, to haramun ne a musulunci. Menene laifin ɗan da bai ko leƙo duniya ba, amma ana ƙoƙarin raba shi da ransa? Wannan fa alama ce ta soyayyar ku, ba ƙiyayya ba. Sorry, na cika ka da surutu. Ga wannan, a samo waɗannan magungunan.
A aboki, kamar da kana sane fa ka yadda kwalin nan.
Eh, ina sanan, sai aka yi yaya?
Au, daman kana sane kai da wannan kwali?
Eh, kamar ya ina sanan mana. Tambaya ta ma kake, ba ga lokaci yayi ba ne wai? Haba manaja, lokacin break ne fa yayi.
To wai waye ma musu akan wannan abun? Sakan nawa ya rage ka je ka loda shi a cikin mota ka tashi ka yadda shi a.
Kamar ya kana cewa wai sakan nawa ne? Ba ka duba hannu, ka duba hannunka mana, ka duba agogo.
Ya kake sa'in sa da manaja?
Allah ba ruwanka da Allah malam, da Allah dan tsurku.
Hello Alhaji? Ok, to shikenan. Ok. Ga wannan lambar, ka haddace ta. Maza maza ka ɗauki lambar ka je ka karɓo saƙo a wajen wannan mahaucin, ka kai saƙo zuwa gidan Alhaji.
Kamar ya break ɗin fa, ni mai haɗa ni da wani mahauci kuma? Ya kamata ku riƙa tausaya mutane manaja, gaskiya. Haba da Allah.
Kuma bayan ka dawo wannan kayan yana jiran ka, sai ka ɗauke shi ka kai shi inda ya kamata ka ɗauke shi kafin a baka abin da ya kamata. Ko baka ji ba, ka kwafo wannan lambar na ce ma. Eh?
A.
Eh.
Bilkisu?
Na'am Mardiya.
Ya aka yi kika san gidan nan?
To gidan naki wuya za ta mi? Kada ki manta fa kwantinan Afirka muke, kuma Kamaru da Najeriya makwabtan juna ne, en keddiraɓe. Lesdi Cameroon be Najeriya ɗum keddiraɓe on, ko a nyukki mi heftate. To, ta a jaɓɓata a hokkata am babal jonde, min mi yahan mi tefa ha mi joɗata, na ma kaina bone zama.
Me ya kawo ki ƙasata? Me kika zo yi? Waye aiko ki?
Najeriya ba ƙasar ki bace. Cibiyar ki a Yaounde take. Ko da yake ba ni ruwa na ɗan jika maƙoshina ko na samu yawun yin magana.
Bilkisu, me ya kawo ki?
Mardiya, kin daina ɗaga waya.
Ni tambayan ki nake yi, me ya kawo ki?
Dalilin da ya kawo ni domin kin daina ɗaga waya shine dalilin zuwa.
Kai, ka ce mutumin nan ba wani abu da yake banda shanawa a gidan nan. Kai.
Kenta a ce gidan nan gidana ne, na samu wani ɓangare nan na yi wajen hutawa. Can kuma na zauna ni da yarana, ina ɗan shan sigari na suna wasa, ina jin daɗi. Allah wallahi. Allah kai mana arziki dan manzan Allah. Ce ɗan fito daga koridan can, ai duniya ne. Amma dai Ubangiji Allah kai mana arzikin nan.
Kar ki sake zuwan min gida. Kar ki sake zuwan min gida.
Mardiya, wannan haukan naki zaki nadama. Ko a doggata ɗo mi, na gane inda kika ɓuya, na gane gidanki. Rashin kunya da shirmenkin nan duk ƙarshen ta zo. Neɗɗaaku je mi ɗonno jogi, mi ɗonno sigi ngam soobiraaku ɗo, mi ɗo itta ɗum mi resa sera, sai nde semtata en haɓɓata min be maaɗa.
Sai me? To me zaki iya?
Ai na gane inda kike.
So what?
Kuma na gane gidanki. Asirinki zai tonu insha Allah.
Wallahi wala asiri je foti a vurtina.
To mu buga mu ga.
To shikenan, ina nan ina jira.
Insha Allah zaki ga kuma abin da za.
Kai kuma waye kai?
Kamar ya waye ni? Da Allah saurara mun mana.
Kamar yadda ka ji, waye kai?
Mai gidanku ne na zo kawo wa nama, aka aiko ni daga kamfani, gashi.
Dan ka zo kawo nama kuma sai ka shigo mana da sigari, an gaya maka nan gidan 'yan shaye-shaye ne?
Shan sigari wasu malamai sun ce shan ta banza ne, barin ta banza, wasu malamai kuma sun ce albazaranci ce.
Kina ji? Dan Allah zo ki fitan min daga gida, za mu yi waya. Zo ki wuce.
Amma waɗa hoore ma anda wiigo ko nde mi tamman lorugo tunda na gane inda kika ɓuya.
A lora, mi ɗo rena ma.
Insha Allah zan dawo kuma zan zo mu yi masifan da kike so.
To mi vi mi ɗo rena ma, a lora, war Salu.
Kuma sai na tona ta insha Allah.
Salu. Salu, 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 Salu.
Yar uwarta ce ma ina ji a shi. Gashi.
Fala bani.
Idan Allah.
Fitan min daga gida.
Gaskiya ne. Wannan yarinyar wai ba ita ce yarinyar nan ba da na gani a gidan abinci? Wannan yarinyar ita ce wallahi. Ba matsala.
Alhaji, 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 kawa Allah, kawa annabin Allah kai mai rai. Ka raba ni da waɗannan mutanen. Wallahi, na yi alƙawari in dai ka bar lokaci zan biya ka kuɗin ka duka wanda kake bi na. Alhaji, dan Allah ka raba ni da wurin nan. Ka raba ni da wurin nan.
Dankali Kenan ka amince za ka biya ni ɗumbin kuɗina da ka ci, dala Amurka da naira 1 Najeriya ko?
Ƙwarai.
Ka amince?
Tabbas.
Da duk ka san da haka ke rena min hankali, ka sani lissafi yana kaina kuma yana kan lauyana. Saboda haka naira 1 ko dala 1 ba za ta ciwon kai ba, wallahi sai ka damu da
In Allah ta zan biya ka in dai aka bar lokaci.
Na aza za ka musa ne.
Kandan Argungun, har ta ke zaki man wannan sharrin.
Kai tsoho! Za ta yi ma sharri ne?
Ba sharri ba ne, da gaske ne, da gaske ne.
Kai ka manta irin sharrin da ka rinka ƙulla min?
Ai haƙuri, ai haƙuri.
Kande, ki je ki lissafo duk abin da kika san naki ya ci. Ki tura min, in tura lauyana. Sai ka biya mu.
Zan yi tunani sosai.
Alhaji, zan biya.
Shine ma kake rena min hankali.
Abin da nake so da ku, ku yi aiki mai kyau. So muke idan an gama wannan bulan an fara ginin nan kafin a gama
Mutane a cikin fili na. Amma an gina bulaluwa da yawa. Kai!
Ba dai kana da hujjar ka ba?
Malam, wa ya sa ku aiki nan? Amma kun yi bulaluwa haka da yawa?
Dattijo, za ka shigo Kai mana hayaniya.
Ban sani ba. Yo ba ni muku hayaniya ni da fili na.
Alhaji.
Da iske kuna aiki, wa ya sa ku aikin?
Alhaji, kwantar da hankalinka. Alhaji, kai da kake da hujjarka.
Ai, ƙwarai kau.
Kai da kake da takardu, ai kai ne da fili.
Ina da hujja, babbar hujja tun da
Kana da takardun? To ba mu takardun mu gani.
Alhaji, kar ka fito takardun.
Ya Hajj, Alhajin Allah. Baka shigowa. Baka zuwa Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai?
Na gajiya. Alhamdulillah. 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 Ya ci ka gansu nan, wani dattijo ne rikitacce zo da takardunsa na bogi, wai wannan filin nasa ne. Kaga ma ya gudu dattijon can.
Ina ke?
Kaga ma sun gudu, kaga can da wasu takardunsa na bogi.
Aikin banza, aikin wofi. Da ya gane shayi ruwa ne.
Wai bacci kike ji ko kuma a'a magana da ni ne ba kya so? Wai Fatima, mu yi magana mana. Kwana biyu kenan ina ta so mu yi magana da ke, kin ki bani fuskan da za mu yi magana. Me yake faruwa ne? Wannan shan kunne da kike ta kakkau da kai. Ah, Fatima, Idan ma ƙorafi ne da ke, ko kuma a'a wata magana ce da ke a cikin zuciyarki, ki fito ki gaya min. Amma wannan shasharen da kike yi, babu namijin da zai jure irin waɗannan abubuwan ba. Wai shin Fatima, sona ne kika daina ko kuma me?
So fa ka ce?
Eh, in kin daina sona ki faɗa min.
Wani irin so kike nufi? San miji da mata ko kuma san yaya da kanwa? Tunasar da ni, ka tunasar da ni, ka fahimtar da ni. Idan ma na manta ne ka fahimtar da ni, tuna min.
Hawaye zuba suke.
Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake,